Wata zai mutu kan wannan kenan mutum yana iya yin sitta Shawwal ganin wucewa ne ramuwa kusan har Sha'aban. Wannan shine a maganar malamai, amma abin da in za a iya ko da ɗaya ɗaya ana iya ɗaya a huta, ɗaya a huta a ramuwa duk da wata guda ne. Wannan shine maganar cewa gudun wata ya mutu. Yan wa maganar cewa wai akwai wani ra'ayi wai magana wai sitta Shawwal wai tsawon shekara, wannan hira ce, ra'ayi ne ba nasi ba ne ba, na hira ya kawo hirai wai duka tsawon shekara, wannan hira ce ba nasi ba ne ba. Ba ɗaya cikin magabata wanda ake koyi da su ne kawo magana cewa wai sitta Shawwal wai duk wani tsawon shekara kana yin shi, wannan hira ce ba nasi ba na magabata na ƙwarai wanda ake huga hujja da su. Hira yan magana ce masu juya magana na tawilin magana. Kurin annabi ce Shawwal ce, annabi bai san zakata bai san tarija ba, ita Shawwal ba. Kurin mutane dai kurin a bar a kauda abin mutane daga nan sai su kan hira, wannan hira ce. A taƙaice dai gaskiya magana in za a iya a yi azumin Ramadan a ida daga baya a yi sita min Shawwal, mun kuma ba iyawa wannan shine kan daruwa a yi sitta Shawwal kin daga baya ramu. Allahu a'lam.
Na'am, to sai wannan shi kuma suke tambaya cewa me hukuncin mutumin da yake yin azumi amma baya sallah?
Ai sallah ce jigo. Annabi sallallahu ya cewa ahadul zamana banu asalati faman taraka faqad kafar. Abin da tsakanin mu da kahurai ko bin jigo bin kufur wa shirk, tsakanin mutum da kafirci ko shirka, annabi tabarin sallah. An ga sallah ka kafurta duk za tawilin kafirci wannan ka kafirci ne ko ta ga musulunci ne waye duk dai an shiga aka ce maka kafirci ne ko ma menene ai akwai matsala. Dan haka gaskiya magana in ba sallah babu addini. Kenan kuma annabi lokacin da yake aikin sahabbai sun azbun jabal sauran sahabbai an aka ce gari ma da horko bayan kiran tauhidi in ya zamna to ai magana sallah in sun ka to kuma a ce magana azumi ya ce mutum haka kurin zai ki sallah kuma azumi wannan ibada ba ibada ce ke ba ta kware ba suke magana.
Na'am, to sai wannan shi kuma yake tambaya game da idan an kai mutum an a makabarta an binne shi, ya ce ina hukuncin karanta mishi Yasin ko Tabaraka da ake yi a makabarta?
To wannan bid'a ce bai cikin sunna, bai cikin sunna. Wani yan uwa za su ga maka magana ta hatta mai wannan da salin ta Imam Shafi, magana ce wadda ba ta da sinadari kyakkyawa. Haka so da yawa mutane muna ga mutane da yawa mutane suna kama sunan Malikiya inda suke da amfanin duniya. Kaga zama mas'ala ta magana karanta su a makwantai ko ga gawa ko a wurin akan kabari, Imam Malik bai cikin ta, ya hana ta. Dauki babban littafi jigo na littafi na Maliki a nan ko Mukhtasar Ali, ka diba can babu kan maganar jana'iza da akan makaruhatikin da ake nan maganar mutuwa, ai ya kawo qira'atun indahu, ya ce wa tajmilu dar, ya ce wa ba'adahu wa al qabr, cikin abin da aka hana me Mukhtasar Ali nassin kuma ba shari ba, ya ce cikin abin da aka karanta qira'atu indahu, karanta Qur'ani lokacin mutum da ke barin duniya, ya cikin ya cikin rashin lahiya, ya da ba a cikin karanta Qur'ani ya kwarin barin duniya. Yace haka a yin karanta Qur'ani a wajen ba'ada bayan mutuwa ce sai ka ko magana ba kuma sharin, ya ce alal qabar, karatun Qur'ani akan kabari makaruhi ne a Maliki an hana. Haka ya ce bai ce inda mutu ba da mutu wa alal qabar, kenan a lokacin da mutum zai mutu an hana karanta Qur'ani, ko ne da alakanta mutum kalmar shahada. Haka ya ce bayan ya mutu ba karanta Qur'ani, ya ce haka akan kabari. Wannan magana ce ta Musa Halil, kula ma shi da jigo Imam Malik biyar cikin malamai masu ganin ana karanta Qur'ani, da akwai masu ganin ana karanta Qur'ani amma su kansu mun sha bayani. Masu ganin za a karanta Qur'ani a ga mamaci suna magana ne a yi dan Allah ba da kuɗi ba. Shi ne masu ganin ana iya ma, amma Imam Malik bai cikin su. Imam Malik ba a yi a wajen kai Malik ne gaskiya ce ba a yi. To masu ganin ma ana yi sun ce sharaɗin abin ya amfana a yi kyauta dan Allah. Ana ga ta Qur'ani dan dole wani abu za ba shi. Ta wani a taƙaice karanta Qur'ani ga mamaci a wajen mutuwa ko bayan ya mutu ko a kabari bid'a ce a ji hatta cikin Malikiya, kuma ga littafi na jigon Malikiya Mukhtasar Khalil haka suka magana a ciki, kuna mai cikin sunna kuma ga wata ruwa ba ta da inganci gaskiya magana. Haka kurin mutum addu'a yake buƙata kurin alama gafar alama sabitu, an ka binne alama gafar alama sabitu, addu'a yake nema Allah gafarta mishi, Allah tabbatar da shi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya sauko da Alqur'ani, ya kuwa sanin Qur'ani, kuma abin da ya koya al'umma ruwa a saba suna Imam Abu Dawud amma ya sai ya tabbatar da ruwaya cewa Sunan bin Affan kace manzo Allah idan kare binne mamaci kurin abin da yake yi yana tsayuwa dan amma azab yake tsaya wa qafa al-qabr, ya ce istaghfiru li akhikum wasallu tasbit fa innahu la'ana yus'al, ya ce ku nemi gafara ga dan uwanku, ku roƙa mai Allah ya tabbatar da shi wajen ba da amsa, domin manzo ana tambaye shi. Kaga abin da annabi karantar da al'umma Shine a wa mutum addu'a bayan binnewa kuran. Alama kafin alama sabbitu. Shine annabi shar'anta. Ma duk wani abu ga wani neman kuɗi ne kurin kasuwa ce. Wannan balle ka taba an taba talaka a yasin ko tabaraka. Din ka an ce ku za ta baraka to me abu ne? Ko shi da kuɗi ko din shi da kuɗi. Din ka sani kasuwa ce. Kuma an so yau ka riba. Ka san an talaka an jami'a san kabari ko an kanta mai tabaraka kan kabari talaka. Dan ga masu kuɗi mai abu ne ko dan ko mai kuɗi ko uban mai kuɗi ko uwa mai kuɗi ko mai abu ne amma ba a wa talaka. Kenan da addini ne ya ma kowa da aka ma sallar gawa aka ma ko sallar gawa kowa ya mai ta. Amma da abu ka samu gidan cuwa cuwa ce. Ai magana histi an hana addu'a ba hana addu'a ba. A ko addu'a ake ba wannan ka ta karanta ba wannan kasuwa ce kurin gaskiya magana. Allah ya shirya da mu kurin.
Amin malam, to yana cikin addu'a cewa karanta tahiyya bakin salihina.
To tahiyya bakin salihin ba tahiyya ba kai tahiyya ba bai ta sun tahiyya me kan sun tashahhud ko a tashahhud to bakin salihin ba kai tashahhud ba kai tashahhud ba kai tahiyya ma.
Wai shi ake wa mamaci ba.
A wannan hira ce duka da wannan duk wannan kasuwa ce kurin. Da bid'a ce ba cikin sunna. Na gama shi tahiyya.
Malam, abin da yake da alaka da wannan tambaya, wasu lokuta idan aka yi mutuwa kayan aka gawa a sallah, daga mutum ya zo sai a riƙa cewa Halala ake ja.
Halala ake ja. Astaghfar ake ko astaghfar ake ba ke
Sai a ce wannan dubu kaza, wannan dubu kaza.
Bismillah.
Su wannan me hukuncin sa addini?
Ko bismillah.
Duk wannan iya cikin bid'o'i da iya cikin addini aka mai da su addini mu a nan ne ake su. Ba manzon gaba da magana ga ana gaba da ana gaba da magana bid'a ce da ta da magana ma na ba. Duk nan waje ake da kaya wa duniya babu dama babu ta cikin shari'a. Daman babu inda aka littafin addini wa zo ayi wani littafin wa ayi fidawo. Hira ce shi wani ka ta zaka ta asalin ta suke mulki ne wani ne mulki ya ga cikin mugun hali da ya sake mai kaza ya gashi cikin kyakkyawan hali duk hira ce ta mulki ne wa. Babu ruwa daga annabi ga sahabbai hira ce ta mulki. Kuma misali kan ta misali wannan kai sharhin wannan kai tafsir Ibn Kasir da kashin walisin din sa alaman sa wannan sa'i sofa yura cikin sura Najm. Ibn Kasir ya cewa maganar karanta ma wani alqur'ani ya ce babu ita daga manzana ko sahabbai ko ishara ba su yi ba. Kuma asgafari astaghfirullah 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 babanka nawa ni ne astaghfirullah ni nake da magawar Allah. Kaga soyayya sai turfin mutane san mutane jahili ba san larabci ba ya ce astaghfirullah kaje 70,000 astaghfirullah astaghfirullah kan me nake cewa astaghfirullah ina neman gafara Allah ina neman gafara Allah. To na roƙa ma kai na gafara kai a wajen ga dan maka san komi ka ɗauka babanka duka babanka nawa ba uwarka nawa ba kai na ma astaghfirullah kun ka ban kuɗi kuma a wajen ka da ka babanka astaghfirullah wallahi shirme ne duk tuwa tuwa ce hailala kan an mamtun kai shi ba baban kai ba wallahi ba baban kai ba. Da haka mutane sa addini ko abin a uwayenku kai sadaka ga ma'aikinka kai mai addu'a Allah maka fili abi Allah maka fili sabitu kai mai sadaka da abin da Allah ya maka. Ma duk wannan ka ba kai ba kai ba nake kin hana kai an saka cikin cuwa cuwa kurin a cikin ka kurin fida bata da sali a cikin sunna.
Fidda'u.
Fida bata da sunna. Wani abu mulki da mulki ne ba asali ga annabi ko ga sahabbai babu wani malami ne mulki kaza mulki mulki kuma mulkin gari ba me ake yi duk abin da ake bai kai ga ma'aikinka kan suka kurin an yanka masa rago sun sha nama sun sha kuɗi kai ba kama ma'aikinka ba kana kallo a maka. Maimakon akwai mutane gaskiyar magana kai abu mai amfani ga ma'aikinka kai mai addu'a alama ka fili alama ka fili alama sabitu alama ka fili walidayya misali alama ka fili li abi ko li ummi akwai mai addu'a kai tsaye ga ma'aikinka shine an halitta. Kuma ayi sadaka dan na suke labiya ai sun ce ba a sadaka ana uwa sadaka wace ba a sadaka ga uwaye ana sadaka amma ita sunna. Dan Fudiyo iya cewa ta sadakar da aka yi akan bida ba ka sunna ba kai da kai baka samu lada shi mutum bai samu. Haka Dan Fudiyo cikin yau sunna. Haka Dan Fudiyo ce duk wanda ya sadaka ba yanda aka ce a yi ta ba ta bid'a to kai ba lada shi mutum bai samu. Za ka yi sunna ma in za ka baka addu'a sadaka ka je ka taro duniya na ka wani rago na mai wani ka yi sadaka ka yanka rago 10 ka yi sadaka Allah kai babanka ya ga duniya ba ka babanka ba Allah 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 karɓa ba me buƙata ka tara mutane in za ka babanka addu'a ka zo zama baban addu'a ko ta shekara ko ta wane ne ka yi mai addu'a kai duk inda kake za ta kai mishi insha Allah. Ka uba ko bai karanta ta Qur'ani karanta babanka zai kai annabi ce Allah gama aikin ma'aiki da da haka yan uwa ku yi abu mai amfani ga uwayenku. Manzo Allah ke ba labarin cewa gobe kiyama za a daga bawa daraja gidan aljanna zai tambaya anna li hadha ya rabbi ya Allah wannan daraja don samu a nan sami ta ya sa a mutu shi bai daraja a mutu shi amma bayan ya mutu za a bashi daraja kololo aljanna zai tambaya me ya daga nan same ta ya bashi labari bistighfar waladika laka dalilin neman gafara danka ke maka danka da ke ma ba ta wani ba. Allah ya taimake mu.
Amin. Malam, to sai wannan shi kuma yake tambaya ta ina hukuncin mutumin da zai zina da diyar yash ko kuma diyar kanwashi.
Wannan dabbanci ne Haramun shi ko haramun ta bai balle magana zina wannan dabbanci ne wannan dabbanci ne kuma aikata iyaka kabira ce kabira ce babba bayan magana zina kuma ga magana haram ko arewa bai balle magana zina.
Hukuncin.
Allah ya shaida shi kuma Allah ya shaida al'umma kuma. Na'am. Na'am.
Karanta kai mata.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai tambaya ta farko cewa matar shi ce ta yi hushi ta tafi gida. To da ta yi hushi shi bai ce ba ta tafi. Kawai ta ga dama sai ta zamna kuma a gidan ba a maido ta ba. Shin haƙƙi a kan shi ne ciyar da ita tana gidansu?
To ai zuwa ya kai mata kamar ya goyi bayan ta ne. Tunda a nan akwai ci akwai shi akwai ta ce bata ci ta tai.
Na'am.
Sai bi ta kamar ya bata goyi mata kenan.
Na'am.
Ta dawo ta ci, abin hana ta ba, ta dawo ta ci.
To.
Gashi na aji.
Ta zamna a can?
Eh, ba can da tsara sai ta ci da kanta na zama kamar ka ba da mata gindi ne.
To. To.
Kamar ka amince ne ma. Ta dawo gidanka ta ci akwai a nan gida. Ta ce bata so kuma ka bi ta.
Na'am.
Aha.
Na'am. Shi kuma wannan mata biyu gare shi. Radda wannan turkin wannan ɗaya ya yi kwana ɗaya sai balaguro ya kama shi. To yanzu in ya dawo sai ya cike mata kwanan ta ɗaya, kwana biyu biyu yake yi to kwana.
Dan uwa kullum wannan muna wannan magana, kullum an samu rigima ma'aurata wajen masu mata biyu. Akwai wani muna al'ada da aka saba. Al'ada mu a nan kwana biyu biyu ne kuma suna aiki da tuwo, wace ce mai tuwo. Dan wannan magana aiki da tuwo iya gama rikici kuma iya sa rashin adalci a wani lokaci.
Na'am.
Ko ka zargi kuma. Me rashin adalci ko zargi? Akwai maza wanda misali ya tafi bulaguro wacce tana tuwo.
Alhamdulillah.
Da gangan sai daidaitawa, sai daidaita sai tuwon wance zai zo.
To.
Akwai masu da gangan.
Mm.
Da ya san tuwon wance ce, yanzu tuwon zai zo. To wannan abin kaga akwai zai kawo zargi wani lokaci kuma a ana katari kurin in ya dawo misali me ake cewa ba niyya bai ya ka dawowa tunda ba ake da kwana sai ake da tuwo sai
Ya za a yi?
Mm.
ka dawo tuwon wance ya ce ganga miki shi ma ba ganga yake, amma ka bi ka'ida ta adalci ta magana rabon kwana ka'ida kurin kwana bibi yake ba laifi ba aka amince na kwana ɗaya a nan sai ne bulaguro tana bi da kwana ɗaya
In Litinin sai azumi. Alhamis Ya
Na'am.
Eh mana.
in na dawo ba ruwa na mai tuwo kurin wannan mai kwana ita zan cike ma kwana ta nabi ta kai na bashi
Eh.
Na'am.
shine daidai ko shine adalci.
Na'am.
Wannan yayi rashin zargi ya kada kuma ba zargi ba bar hanya.
Eh. Yo haka ne ne.
Amma wannan na magana tuwo an samu matsala gaskiya kuma bai gyara mata. To amma mai shi aka sani ya ta rikici amma shari'a tana aiki da kwana tuwo
Mm.
Assalamu alaikum.
ina wani gidan cika mun tuwo ma zuwa ma ta ake zai in kai mu tuwo in ka'ida ce ko da ba kwanan ki ba ne ba ko ke cike tuwo iya misali bai tukunya biyu akwai sai tukunya biyu wasu tukunya sana kama abin ya masa yau to ko da tukunya ɗaya ake a gidan wanta za shi wanda ta tuwo ta kai mai tuwo can ko ta ba ta kai mai tuwo
Alaikum salam.
Mm.
a ka'idar shari'a muke magana ba tuwo ba ne shari'a tana aiki da kwana ba tuwo ba.
Na'am. Na'am.
To.
Eh,
Insha Allah. Shi kuma wanda yake cewa limamin su ne ya rabkano a raka'a ta ƙarshe maimakon ya zauna sai ya tsaye.
To ba.
Suka ce subhanallah subhanallah ya ƙi dawowa. Bin shi za su yi ko zaman su za su yi?
bin shi za su.
Na'am.
Yan wa akwai mas'ala wanda mai akadar ya kawo rigima ya barta wanda kuma an samu rigima kanta sai a ce wai hatta ba haka duka da tuwo da na malikiya sun kawo magana cewa idan mutum liman ya tashi ya ƙari a ta biyar wanda ya sani ya bi shi bai sallah wanda bai sani ba kaza da aka wani hukunci daban-daban wanda bai sani ba kaza wanda ya sani ko ya shaka.
Mm.
A taƙaice abin da yake ka'idar sunna innama ju'ila al-imam yutamma bihi
Na'am. Na'am.
an sa liman dan a yi koyi da shi. Ƙarƙashin wannan idan liman ya tashi zuwa raka'a ta biyar a wajen ku kuka yi subhanallah subhanallah bai dawo ba ku zama ka'ida ku bi shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Haka sahabbai suka faɗa masa salama an aka ƙare sallah in ya tabbata ƙari ne ya ba da salam an kuma daidai ne ku ne kuka rusan duba shi kenan ba.
Na'am. Okay.
Misali yanzu ya za akwai masu ka san ƙari ne ka yi ƙini ƙari aka sai ƙini yanzu misali ina raka'a ina na tashi zuwa raka'a sai ka ce a'a sai ka ce ai baka bi ni ba ka sani in na fatiha raka'a ta uku ba sani ba iya na shiga rudu na mance bin fatiha ina tunani ba na yi kuyi kuma haka taba yawo kana eh babu raka'a babu ita.
To. Na'am. Babu raka'a wannan.
To misali a raka'a ta uku na bar fatiha kenan ko ku a ta huɗu ma na bar fatiha sai tashin kawo ta sai ka ce baka bi ni ba ka kai ka aka bari kaga kenan ka'ida ka bi ni bala ka manta sabi ka manta sabi kun sabi yaki dawowa kun gubi shi cewa a kibin liman bayan ya mai tabi wala kuskure ne ko da ƙari gaba ne ba salam ko na ga ku misali guda na baku iyawa shi bar fatiha kuma wala kwanaki wanda liman haka ja mun cewa wallahi fatiha ya bari da gaske ne kuma fatiha ya bari ba sani ba ko ya shiga rudu gaba ya tashi suka ibn shi aka tsara hayan ya ce wallahi fatiha ya bari kuma ya mai ka da ba hankali sai aka ne kenan ka'ida ko liman ya wuce kai mata sabi subhana subhana subhanallah kurin ka bi shi eh.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 To. Na'am. Na'am. Sai wanda yake cewa wata yarinya ce aljani ya aure ta irin na iska. Suka ce su ba su sani ba sai daga baya suka ce wasu azkar za su yi, wasu addu'o'i za su ringa mata domin ya barta.
To ana ka arma ba kula arma ha don hira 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 banza ce. Wace an yamma la duka labarin ajini ne. Wace kuma ba ne iya boka da wani boka wata labari a jari mata a ina wa ka wa arma wa shi da mata. Duk wannan hira ce aiki da magana bokaye, magana wajen rukuya aljini, kuma magana mun ƙarya, wani armata, wani armata, wa a ina kai wallahi magana kan shari'a shi. Wannan hira ce babu katkanta. Aljini bai ba tare mai ya ku zarma iya ta aljini ta taba ta da ana ta shi ma kuma ya kai san da dalili ne shi da a taƙaice yan uwa irin wani magana a bar haɗo abin kaman ka'ida ce, eh aljini a mata wancan mata aljini a mata, dole abubuwa akwai su, amma da yawa ko wa mun yaki ba ce bai yawa ba aljini ya taɓa mace, amma magana wai an yi arme, to ana garma arme ne ya zai mata kun ce in ma da ce aljini ya ta yan uwa a taƙaice na ba in ya zo musiba ce ta same ka kun kai azkar kin suna ka huta kuran a karanta irin su Bakara ko Amana Rasul, irin su Ayatul Kursi, a mata azkarikin sunna, ko ma aljani ne ko ma menene, ba a huce wannan sunna.
Na'am.
Karanta mata irin su Bakara ko Amana Rasul ko irin su karanta ta ma'awazat ko ma karanta Qur'ani inda take balle Bakara ko da salula ne. Wannan shine kamata a yi maimakon shiga rudu da kame kame ko na karanta mata ta azkar Allah ba ta lahiya ko ma menene ko aljanna ko ma me. Amma wani ce an yi arme ya arme ta waye, dole hira ce, amma boka amma wani malami ya ba su labari.
Sai mai tambaya ta gaba shi kuma ya ce wasu wasu ya dame shi, ya ce ya taɓa tambaye ku dama kuka ba kuka ce mai ta azkar da sauran addu'o'i, ya ce to abin ya dawo mashi yake yi, ya ce ya sha mashi kai, ya ce a bashi mahuta.
Bashi Wata mata ba na mun wace.
To.
Mata sabuwa ce. Abin da ga kun ga cigaba da shi kuma kullum kamar shi lahiya ta kama ka baka mata wa'adi, abu ne a hannun Allah, kamar shi lahiya ta kama ka kana ta buƙata a hannun Allah ka mata dalilai na gaji. Wannan ya cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi cewa Allah yana karɓa ma bawa addu'a matuƙa bai gaugawa ba. Suka ce ya Rasulullahi ne gaugawa, suka ce hanzu na da na hanzu shiru kai ta yi tsakanin mutum da shaidan wata ana wata gwagwarmaya ce, akwai gwagwarmaya tsakanin kai da shaidan kowace ake an ba mutuwa kai bai barinka bai barinka ba kuma kai lokaci kai ta yi kurin wannan azkar kin sunna shi zaka ta yi. Na ce cikin abin da annabi ya karantar da al'umma na waswasi na ɗaya da farko dai annabi kaka damu, annabi ya ce Allah bai kama al'umma ta da waswasin zuciya sai ta magana ko ta aikata abin waswasi Allah bai kama ga shi. Kuma ya karantar da sahabbai wani abu na ce iya samun sahabbai ba mu ba, sahabbai ya samu wani waswasin. Ɗaya cikin sunan Ibn Majah ne, cikin sahabbai ne ya Rasulullah Ibn Abbas suka ce ya Rasulullah, sahabbai ne, ya Rasulullah wani waswasi na shidan kan same mu da mu hoto mu huɗu abin da yake saka mana wannan mu zama gawayi kaka hurci ne. Ko haka manzo Allah ke cewa shidan ka zo ce maka wai wai ka har ma ce wai Allah ma da annabi ya labari shidan ya sa maka waswasin ka hurci. To amma rama Allah, Allah bai kama waswasi. Sai annabi ya ce musu kuna samun abin, suka ce muna samun abin ya Rasulullah. Yace zaka sarihul iman, wannan imanin kenan abin ke damun ku. To annabi ya karanta da su cikin abin da annabi ya karanta su yin ta'awuzi, a'udhu billahi, an kaji abin ya zo maka ko a sallah ne, a'udhu billahi minash shaitan tub, ka towa su uku ɓangaren kan hagu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim tub so uku, ka shiga da harkarka, kamar bin abin kana gaban shi, kana neman bin abin kamar bin shi ko shiga harkarka. Da karanta amantu billahi wa rusulihi, ba rasuli ba rusulihi, amantu billahi wa muslim, amantu billahi wa rusulihi, karanta haka nan. Ruwa wacan ta Ibn Majah karanta huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan suka ke mutum shi zai tayi wannan kuma lokacin da Allah ya so zai baka da iya, amma kaga ce na yi na to me za a yi bayan an ka saka suna kace wai baka me za baka sabo, ai ba Qur'ani sabo ba da suna nan su zaka tayi kurin kai tayi Allah baka lafiya, kuma kai da yaqini da hatan insha Allah zai baka lafiya. Kuma da kai shi dan wannan ga maka ko kowa cewa ɗaya bar ɗaya, Allah kare mu sharri shi.
Amin malam. Sai wannan ke tambaya ce ya zo sallah ne sai ya samu an ɗago daga raka'a ta ƙarshe, to kuma a cikin sallar da aka yi sai aka samu rafkanuwa, wai shi ma zai bi su kenan koko bai samu ba komai a sallah?
Shi limamin ka Shi limamin ka abin da sufi malaya suke cewa an maka samu raka'a guda ba ba abin da zai sai dai in ba an kabili ce baka dole kabili mun kabili man ba da ce sai ka cika sallar ko ka cika sallar kaman kaɗai ne.
Eh.
Amma in ka samu raka'a ɗaya shine zaka da abin da ya same ka. Amma yanzu ka zo aka ce baka samu ko raka'a ɗaya ba, to in yi samu kabili ba di baka bin shi ko ka cika sallar kaman kaɗai ne ko suke magana. Amma kabili in kabili ce dan baka bi liman sai ya ƙare kina ka bi shi ayin da kai shine magana kwara kamar Musa karanta.
To. Malam, wannan mai tambaya na gaba yake cewa wai su limamin su kullum sallama ɗaya yake yi, to wai su za su iya yin biyu?
To shi irin wannan Tattauna kuma bayani abin da ya inganci ga ya tabbata annabi ya sallama iri daban-daban. Kenan ya sunna wannan gamin kai, wannan gamin kai, wannan abin da yake na amma cikin karantarwa a gwada bai naso shi ya alheri da su jajaye da limamin su. To amma akan halin liman abin da ya sunna yi, tunda ya tabbata a sunnan cewa annabi sallama ya sallama iri huɗu. Wannan hudun duk wanda mutum ya sunna yi kuma sallar shi ta yi. Sallama ta farko mai tsawo zai diba dama ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya juya hagu assalamu alaikum wa rahmatullahi. Iri ta ɗaya kenan. Iri ta biyu zai juya dama ya assalamu alaikum wa rahmatullah, ya koma hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. A iri biyu kenan ko? Sai iri ta uku a juya dama ya assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma a juya hagu assalamu alaikum. Iri ta huɗu ta ce assalamu alaikum, ita sa cikin fiƙi malikiya. Ta tabbata Albani ka ruwayo sun inganta kan tabbacin da ruwaye. Kenan tunda ta tabbata a sunna, dima abin da ya kai ma kai ɗaya, in ya ɗaya kai ɗaya, in ya bi kai ɗaya, yanda yayi kamar nasu na kanta da farko, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Wannan nasin shine bin liman abin da yayi mutuka sunna yayi, kuma ku duk wani in ya ɗaya kuma ɗaya za ku gaskiya, in ya bi ku biyu. Wannan shine daidai.
To sai wannan yake cewa wai da asuba ya tashi babu ruwa sai ya taimama ya yi sallah, wai saboda a makwabtan shi amma suna da ruwa, idan ya tambaye su ya su ɓata rai, shi yasa shi kuma bai tambaye su.
A tun da bai samu ba zai taimama, inda zai bai samu kuma lokacin zai fita zai dama ya taimama ya sallah. Eh, dan akwai gyara, akwai masu diya suna tambaye mutum ya ce bai samu ruwa ba ya arwala ya sallah, ba a arwala da janaba ya sallah, sai da arwala kwanta da janaba an hai babu ruwa ba arwala ake ba, taimama ake a sallah. Wani janaba ta samu babu ruwan wanka ko bai taɓa ruwan, taimama zai yi sallah shikenan, kuma sallah bai sake ta. Amma wanda ya arwala da janaba ya arwala sallah, sallah ba ta yi ba, ya sake sallah. Eh.
To sai wannan yake tambaya cewa wai menene hukuncin shan ruwa a tsaye a sunna?
Wannan mas'ala ce da malamai sun samu, don akwai ruwa da suka zo akan tsoratarwa game da shan ruwa a tsaye. Na mace da mutum in ya san abin da yake shan ruwa a tsaye, ruwa cikin silsila na Albani tabbatar da ruwa da dama na maganar almazara, inda mutum ya san irin abin da yake cikin shan ruwa a tsaye da ya amayo abin da ya sha.
Na'am.
A gwari annabi ya tsawatarwa, to abin da yake akwai ruwaya ta mai wannan cikin rasa da ya kata ta Ibn Abbas cewa annabi sallama ya yake cewa annabi ya sha ruwa a wannan wurin a tsaye, inda na sha ruwa haka ya kawo a taka wannan shi ya kawo wannan su baya. Amma kamar Albani ke cewa malamai suke cewa wannan hani kuma asali halaka ne, daga ba har hani ke zawa. Annabi ya yi wannan tsawatarwa, da haka abin da ya lahiya kurin gaskiya magana mutum zai sha ruwa kurin ya zamana ko da tsagun ne kai dai kai ba tsaye kake ba dai, amma a tsaye gaskiya akwai hani da ya zo kore mai ƙarfi, kuma ƙaurace mai shi lahiya kurin, a ƙaurace a tsayin shi lahiya kurin gaskiya.
Ita malam wannan tambaya ke wai me hukuncin yin azumi ranar sallah?
Haramun ne, ana ba saɓanin kanshi cikin kwanakin da aka hana azumi akwai yawmul eid, haramun ne, ba saɓani kan magabata kan haramcin azumi ranar sallah. Akwai masu cewa ai idi ne, idi ne na jama'a. Aisha na Aisha ce da Masaruku ne a Arfa, ya zo ta ce a kama shi dan horo-horo ya sha, ya ce ni wa lissahi na yau kenan idi ne, a gane kenan ba a sallah azumi ranar sallah. Kenan ita ce a ata yawma idun nas, mana dai magana yawma idun nas, mana magana sallah da mutane sai sallah ba ta ka bace sallah, ba sallah kai ɗaya, idi idin jama'a ne, mana ka ba ne kai ɗaya. Ran idi kun ba sallah, idi ranar wurin ciki ce gaba da kowa da kowa, yin azumin idi haramun ne.
Ita malam wannan yake tambaya cewa wai menene hukuncin yin hutsari a tsaye?
Shi zai a tsaye mataka akwai wuri abin da ya ladabi a tsugunna dan ya kare bata cikinka, amma in ta kama aka yi ya tabbata a sunna in aka zo wurin da ya dace, da akwai wurin da in kace kai tsugunna bata ka zai ko babu dama yi, in kai kuma kai ba tabbata a sunna haka nan gaskiya. Hadisin Huzaifa radiyallahu anhu ta Bukhari Muslim ka ruwai ya tabbata.
To sai wannan yake tambaya cewa wai shahidi wai ana mai sallah ne kafin a binne shi ko kuma kawai directement ake binne shi ba
Shi sallah ga shahidi in kuma da ganci akan zai sana Albani duka ba wajibta min sallah, an samu da ba mun sallah ba aka binne su. Su she aka ce she wan sallah akwai sallah ga shahidi kamar ƙaramin yaro ne duka, amma ba ta zama wajibi ɗin nan. Shi ne magana akwai ta, amma ba yi ba laifi ba ne ba. Annabi akwai wanda aka binne shahidin aka binne annabi kuma bai mun sallah ba, ya tabbata haka nan. Sai ya kare akan halacci ayi ko ba ayi ba bai zamantowa matsala. Eh.
Da wannan yake cewa wai iya so wai a gaya mai wai haƙoƙin da ya rataya a kan mace na aure.
A yanzu Babban haƙƙi na mace a bisa bai namiji an san kai ne. Ha ya ta ka dora wa kai ba gama akwai naka yi. A taƙaice babban haƙƙi na mace ga miji mai da'a, ka tauta da uzunin shi, da bin umarnin shi, da kare dukiyar shi. Duk umarnin da ya ba da in dai ba saba Allah ba dole dole ta yi. Wannan magana kenan. Eh, ka tauta da uzunin shi da bin umarnin shi, duk abin da ba saba Allah ba dole ta yi, in dai ba saba Allah ba ne ba, kuma ba za ta iya yi dole ta yi. Kuma kar ta sa da kar ta sa wani a gidan shi wani abinci, ko da dan wanta ne kai wanda kace gudana, ka ta ba shi dama shi gidan shi, ko da dan wanta ne in miji hana, ka ta bar wani shi gidan miji wanda mijin bai amince ba. Kai kuma hana kai kuma kakka bigi husa kakka mari. Eh, kakka ce maka caka banza munan naka zaka ka fata ta. Ko mari ko hada haka ma ba mari huska ne bai ba mari ba balle ku to a hana kai ba yi. Eh, ka ba ta ci da sha, an kace ta ci, an sha ta sha, dole abubuwan su da ta kace kenan. Eh.
To sai wannan take tambaya cewa wai iya halatta wai idan suna tana soyayya wai da sarmayi ta je ta gaida uwayen shi?
To illa wannan magana maza da maza, wannan haƙƙin mu ya faɗi wasu abin iya da yawan gaske. Wasu wani malami ya kawo da yawa babu ƙayyade dai shi duk babban abu kurin ɓangaren kyautata wannan duk ne, kamar da Allah ke cewa walahunna mithlu da bil ma'ruf, ɓangaren ihsani yanda aka ɗora wa mata duk abin da yake na jin da ita maka, kai ma Allah baka wannan abu akan ka, kai ma ko haƙƙi akan ka irin wannan na kyauta, ban kyauta wajen ma'ruf wannan. Amma ɓangaren biyayya haƙƙi namiji ne a gaba gaskiya magana. Maganar soyayya in ce in a musulunci babu soyayya da ake na al'ada mace da miji ba arme ne, ko arme ne ko hidaya magana arme ana cikin shirin. To a wannan ayi magana arme ana cikin ba ai ba, wannan ana zuwa ga da uwa ba laifi ba ne ba. Amma ba irin wannan mata ta al'ada kurin wasu mutum ce ake kurin haka, wannan ba alaƙa kan namiji mace ba arme zai ba, babu wannan shari'a. Kurin arme ne ko shirin arme. Eh.
Mafi yawa zuwan da ake irin wannan, namijin yake ɗaukan ita yarinya a moto su biyu kaɗai su keta inda za su tafi, ya kai ta inda za su zai kai ta kuma su koma haka nan.
Ai shi na ce na gina magana cewa duk wata mu'amala mace namiji in a shi kuma haka arme ba maganar kaɗai taka, ba maganar gaisa, balle maganar ɗauke ta a bayan inji, dole bar hanya ne, ba sarmantaka dan cewa ta al'ada wannan ta je gidan shi ta kai mai ziyara, ya zo gidansu a raba dare a cikin shi da ita su kaɗai a basa cikin ɗaki ko a wani wuri daban ko a cikin duhu, cikin lungu, cikin zaware, duk wanda saba shari'a. Arme abu ne a haddade, in ma hira ta kama a gaban kowa ko ana tsinka su da ana ganin su, kun babu taɓa jiki balle magana gaisawa, ko an biya sadaki ko sadaki aka biya dan ba aka kammala ba. Yawan babu yawan mai hadari a nan irin da ake zan sadaki da ake zama nan, hadarin sadaki a nan da yake zama sadaki ana kusan da mace da miji kamar ya biya komai ta shi kadai za a ta ya kusa shi kuma kan babu shari'a, babu shari'a shi kuma ya kusance ta suna mu'amala mai ƙarfi, ya samu da yawa aka samu ɓanna kan shi, saka bai dace ba mu'amala dogon mace ba namiji sai wanda ba mai zai ba gaskiya.
To malam, wannan wai ta tambaya take cewa ta yi wai rashin lafiya ta sa ta ajiye azumi a wannan rana. To kafin rana ta faɗi sai jini ya zo mata. Ta ce ko miye wannan hukunci a kanta?
Ya ta daman ta ji azumi, wannan jini ma dama ake gaba dama, ai daman ta ji azumi, inda ma ta jini zo da da ai daman ba lafiya ta aji, ta aji. Ki tun ta aje kenan shikenan, amma ba ta aje kuma jini zo to ta daman ta aje, ta riga jini ajewa kenan, ko azumi ya rama gaba. A taƙaice kurum ina ga
Ya mace ya ce wai in ya ɗauki kwana ɗaya ɗaya yayi.
Ko na in samu ci daman ɗaya shi ka'ida bi da mun da jini na dama asali kwana ɗaya ɗaya ne. Kuma ka bi baka, amma uku kuma suka ce suka aka abinci ba laifi ba ne, shi me yake nema kurum ana neman adalci kurum, amma a ɗaya ne, ɗaya ne jigo sama da ɗaya wannan kuma ana magana amincewa ne. Eh, Allah kai mu shirin gobe sai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.